وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. قل ندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدينا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق.
Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, kamar da aka sani dai suna Jamilu Baushe dan autan malama na garin Katsina. Kuma kamar da kuke gani dai ga mu a gidan wannan mai gida namu, wato Alhaji Abdulaziz Audu Malam, a inda za mu ci gaba da kawo muku program tare da wa'annan bayan Allah wanda suke gudanar da wannan karatu.
Yawa, ai magana a kawo masa.
Aran ma za mu so mu ji da wa muke tare.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai kuna tare da wato almajirinku Jamilu wanda aka fi sani da Jamilu Jangwani. Ƙwarai ko ina muku fatan alkhairi. Masha Allah.
Aran ma za mu so mu ji wace alaƙa ke tsakaninka da wannan karatu, ko in ce wannan mai gida da kuka zo gudanar da wannan karatu a gidan shi a wannan rana ta yau Alhamis 25 ga wata.
Na'am, to alhamdulillah. Wato alaƙar da take tsakanina da shi ba wata bace ba, alaƙa ce ta Alƙur'ani.
Na'am.
Kuma ya ɗauke ni kamar ɗa, kamar kuma ƙani, ni kuma na ɗauke shi ma kamar uba kuma kamar ya.
Na'am.
Ƙwarai kuwa babban bai alaƙar to alaƙa ce wadda ta alaƙanta mu da Alƙur'ani.
Na'am.
Wannan shine magana.
Wani ana ganin ana hidimtawa ƙwarai ga halin lahi a wannan gida. Ya kuke ansa wannan hidima? Kun ashe ta hannu biyu ko ya abin yake ne ta ɓangaren ku?
Na ai wannan hidima ba a za a mu ce mun anshe ta da hannu biyu ba, sai dai ma mu ce mun anshe ta da hannu dubu. Saboda wannan hidima ta wuce inda ake tunani gaskiya. Domin hidima ce wadda sai wanda Allah ya zaba. Sannan har ma mutum zai iya yin wannan hidima a Alƙur'ani. Ba ƙaramin zaɓin Allah ba ne ba da har Allah ya nufe shi da yin wannan hidima ta Alƙur'ani. Gaskiya wannan zaɓi ne na Allah, wannan hidima ai kawai sai dai mu ce masa fatan alkhairi, Allah kuma ya ƙara riƙawa, Allah ya ƙara taimaka. Amma wannan abu yayi muna ana faranta mana sosai da sauran jihohi ko ina dai ba wanda bai san da wannan gida ba. Kowa in ya zo yana jin daɗi, kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ce ba.
Wani kira gare ka ga sauran attajirai, duba da cewa shi wannan aikin da wannan bawan Allah yake yi ya sa kanshi ne yake yi, akwai tunane-tunanen da yake yi, yana kallon cewa Qur'ani akwai komi a ciki, akwai duniya, akwai lahira, akwai tsaro, akwai duk abin da ake buƙata, kuma ana ganin ci gaba ta dalilin wannan karatu da kuke zuwa kuna gudanarwa. Wani kira gare ka ga sauran attajirai wanda suke kewaye a cikin garin Katsina da irin wannan ɗawainiya da yake yi? Kana ganin ya kamata su ma su kwatanta ko da ba za su iya abin da yake yi ba, ko koya abin yake ne wurinka?
Na'am. To gaskiya ina kira ga dukkan wani attajiri wanda ya shafe shi ko abokin shi haka ko kuma masu manya da shuri a gari, a jiha gabaki ɗaya, lallai su jajirce su koyi da wannan bawan Allah Alhaji Abdul Malam Khadimul Qur'an.
Na'am. Na'am.
Lallai su koyi da shi, saboda wannan fa a nan ake samun duk abin da ake samu, duk abin da aka yi nema duniya da lahira. To wallahi aka riƙe Alƙur'ani kamar yadda ya riƙe, to wallahi sai dai a yi ta ganin shi ya yi nisan da ba za a taɓa kamo shi ba. To in dai mutum yana so shi ma ya samu irin wannan nasarar tashi, to fa ya riƙe Alƙur'ani, ya ta hidimta wa masu Alƙur'ani da makaranta Alƙur'ani, masoya Alƙur'ani.
Na'am. To gwani, ta ɓangaren su abokan fafatawa naka gwanaye, duk da ka ce wai almajiri, ka san al'adar gwanaye duk wanda ka sa gaba sai ce ma wai shi almajiri ne. Ta ɓangaren su wata shawara gare ka gare su da irin wannan gwal da Allah ya ba su ga hannu, tunda annabi ya ce duk wanda aka ba Qur'ani yayi tunanin Allah ya ba wani wani abu fiye da nashi.
Ai haka yake.
To akwai hukunci da Allah ya tanada wanda zai mai na musamman. Ma'ana in Allah ya baka Qur'ani, ya baka abin da ya fi na kowa. Wani kira gare ka ga 'yan uwa waɗanda ake gudanar da wannan harka da su ta karatu na Alƙur'ani?
Kirana da su, lallai wannan bawan Allah to masoyi ne fa na gaske. A ƙara riƙe shi, dukkan wani abin da za a shigo da shi na ko raini ko ɓatanci, to ba fa nan gurin ya kamata a yi shi ba. Lallai a ƙara takatsantsan da shi, a ƙara riƙe shi. Mutumin kirki ne na gaske, ba na wasa ba. Sannan mutum ne wanda ba shi da matsala. In dai ka ga matsala, to fa kai ka zo da ita, amma shi ba zai zo da matsala ba, saboda yana ganin mutuncin ka saboda Alƙur'an da Allah ya baka. To lallai ina kira ga ƴan uwa, lallai su ƙara riƙe wannan bawan Allah, sannan su ƙara addu'a a gare shi, dukkan wani bala'i da musifa Allah ya kare shi da shi, saboda arzikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkacin Alƙur'ani.
To, gwani, a ƙarshe da ni da wannan mai gida muna roƙon addu'a wurinka, ka rufe mu da addu'a, Allah shi ya ƙara mu dukiyar shi albarka, Allah kuma ya tsare iyalin shi, ya tsare mutuncin shi. Mu kuma wannan abu da muka sa gaba, mu ma muna fatan addu'a gare ka, Allah Ubangiji ya ciyar da mu gaba, Allah ya sa mu hannu a cikin tafiya.
To alhamdulillah, lallai muna addu'a da mai gida Khadimul Qur'an Alhaji Abdul Aziz Abdul Malam, Khadimul Qur'an wa Khadimul Rasulillah. Dukkan wani abin da zai bibiye shi na sharri, to Allah ya masa katanga ƙarfe da shi. Abin da kuma yake nema na alkhairi, Allah ya ƙara sada shi da shi bijahi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma tafara, dukkan wannan aiki da kuke, Allah ya ƙara tsare ku, Allah kuma ya ƙara haɗa ku da alkhairi na duniya da lahira bijahi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To gwani, muna godiya.
Alhamdulillah.